A halin yanzu Shugaba Trump na Amerika ya ayyana kaɗuwarsa a biyo bayan jawabin da ya ce sun tattauna da shugaban ƙasar Isra'ila, wato Benjamin Netanyahu, inda ya ayyana musu cewa babu fa wani yaro ko mace ko namiji da yake cikin halin yunwa a Gaza. To sai dai biyo bayan wata tambaya da wani ɗan jarida a kafar Fox News ya tambayi shugaban ƙasar, shin har yanzu yana kan bakarsa na cewa babu yunwa a Gaza? Trump ya kada baki ya ce masa a da ya yarda da ta bakin shugaba Netanyahu cewa babu yunwa a Gaza, amma biyo bayan yanayin yadda ya kalli yara a faifan majigi na talabijin, ya tabbatar da cewa yaran suna fama da yunwa, inda ya ayyana cewa zuwa yanzu za a sami isasshen tallafin da zai ishi al'ummar da ke cikin yunwa a Gaza. Yayin da a ɓangare guda kuma kafar cikin gida ta ƙasar Amurka ta tabbatar da cewa a halin yanzu ƙasar ta Amerika ta ayyana cewa za a samar da sauye-sauye akan babban makamin nan na THAAD wanda aka wallafa ƙasar Saudiya ta siye shi a kwanakin baya, wanda ya kasance air defense system ne wanda ke intercepting ɗin missiles a duk lokacin da aka harbo. A halin yanzu ƙasar ta Amerika ta tabbatar cewa air defense system yana buƙatar wasu sauye-sauye sakamakon yaƙin da ya wakana tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma Iran. Ya haska wa ƙasar Amerika cewa akwai abubuwan da suke buƙata na sabuntawa a cikin air defense system ɗin, kasancewa ba kowane irin makami na zamani yake iya tarewa ba. Sunana Sadiq Mahabir, mai gabatarwa Arewa Presenter. Ƙasar Amurka fa ta gano cewa akwai babban lam'a a cikin sabon air defense system ɗinta na THAAD, biyo bayan mafi akasarin makaman ƙasar Iran a halin yanzu makamai ne na zamani masu cin dogon zango, to makamin baya iya gane su, ballantana ma har ya kaɗe su 100%. Wani dalili ne ya sanya ƙasar tilasta mata kawo sauye-sauye na kaso 25 a cikin makamin nata sabo na THAAD. Yayin da a ɓangare ɗaya ƙasar Iran ta amince da masu sanya ido a fannin atomic energy su ziyarci ƙasarta domin ci gaba da nazarta, amma ta ce ba ta amince su nufi guraren da ake sana'anta nukiliya na ƙasar ba. Ta amince musu ne kawai su shiga cikin ƙasar domin nazartar halayen da suke wakana akan atomic energy. So amma a wani labarin guda fa, masana da ƙasashen Turai na nuna fargabarsu akan wani sabon makami na wanda ƙasar Iran za ta launching ɗinsa a kwanan nan, wato Khorramshahr 5. Makamin ya kasance missiles ne wanda ake kwatanta girmansa da GBU bomb wanda ƙasar America ta yi amfani da su gurin lalata guraren da ake sana'anta nukiliya na ƙasar Iran. Sannan kuma ana sa ran makamin yana zai iya yin tafiyar kilomita 12,000 a cikin saurin 16, wanda yake da saurin Mach 16 speed, wanda ake sa ran fa missiles ɗin idan aka harba shi zai iya isa har cikin tsakar gidan America. Sannan kuma nauyin kansa yana ɗaukan nauyin ton na bomb aƙalla ton 2. Tun fara ɓullar irin sabbin makaman ƙasar Iran a yaƙin da ya gudana tsakanin ƙasar Iran da Isra'ila ya sanya ƙasashen Turawan Yamma fara shirye-shiryen yadda za su dakatar da Iran daga ƙera manya-manyan makamai masu matuƙar ɗaukan abu mai nauyi na fashewa, inda ƙasar Faransa tare da abokananta ta nemi zama da ƙasar Iran. To sai dai mahukunta a ƙasar Iran a wannan rana fa sun ce sun yi rejecting ɗin abin da ƙasashen yamma suke buƙata akan zama akan ƙere-ƙeren makaman ballistic missiles, inda suka ce babu wata ƙasa ta isa ta shiga tsakani gurin ta hana su ƙera makaman ballistic missiles, domin abu ne da yake da jibi da tsaron ƙasarsu. So amma a wani ci gaban kuma, reshen Al-Qassam Brigade, wato wasu sashi daga sojojin ƙungiyar Hamas, sun samu nasarar tarwatsa wata motar sojoji mai silke ta sojojin Isra'ila, inda aka tabbata a cikin harin an samu nasarar salwantar da rayukan sojoji guda uku na ƙasar Isra'ila tare da raunatar wasu da dama, inda aka samu damejin motar baki ɗayanta. Shugaban ƙasar Egypt Abdel Fattah al-Sisi ya yi wani ƙware-ƙwaren kira ga shugaban ƙasar Amurka akan cewa wajibi ne shi kaɗai zai iya shiga tsakanin shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu da mutanen Gaza akan a kawo ƙarshen yaƙin da yake gudana, inda ya ayyana halin da ake ciki na tsananin yunwa tare da salwantar rayukan ƙananan yara da kuma mata waɗanda ba su je ba su gani ba, inda a yau shugaban ƙasar ya amsa da cewa zai yi duk mai yiwuwa domin ganin ya ja hankalin amininsa Benjamin Netanyahu domin ganin an dakatar da yaƙin da yake faruwa a Gaza, inda ya ce shi sai a halin yanzu ya tabbatar da cewa akwai yunwa a Gaza, amma a da bai san da haka ba, biyo bayan tatsuniyoyin da yake fuskanta daga takwaransa Benjamin Netanyahu na ƙasar Isra'ila.